Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan wannan gida mai albarka, Groupe Débat Politique da sauran dukkanin majamu'a wanda Almanzo Washani nake ciki, ina muku fatan alkhairi, amma musamman 'yan Groupe Débat Politique ina muku fatan alkhairi. To, a mu dama muna faɗi a kiyaye taɓa waliyai. A kiyaye taɓa waliyai, musamman in ba su ma komai ba. Dan ka san wani jahilin bai san bai waliyi ba, ko ni Almanzo waliyi ne. Yawa, kai ma kanka in ka tsaftace ka kare haƙƙin Ubangiji iya gulgwadanka, to kai ma waliyi ne. Yawwa, ba aka ce malami ba fadan Allah waliyai. Yawwa, kada mutum ya zo ce na ce ko bai san tantancewar sahabi ba, bai san wane ne annabi ba. Yanzu wani zai ce na ce annabi ko wa iyazu billah, ko na ce sahabi, ko na ce tabi'ai, ko na ce tabi'i tabi'i ne, to ba kai da a sai na ce waliyi. Yawwa, saboda istihadi na mai girma Issoufou Mahamadou a wuri na ni Ali Muhammad Manzo waliyi ne. Yawwa, ka gane kai mu duka ma jagororinmu na jam'iyyar PNDS tarayya, jagororinmu ni a wuri na waliyai ne. Kun sani zai da fashin baki saboda wayannan malaman zamani tsit masu geme a wutsiyar tsatso neramai da malalima su da yancin gyaran mutane, ba su cewa wannan yayi magana bari mu leka istihadin shi da wani al'amarin. A soyayya ta da mai girma Issoufou Mahamadou, soyayya ta da mai sai Muhammad Bazoum, soyayya ta da babana Alhaji Foumakoye Gado. Wai wani in ya faɗa wannan mai surutun kuɗi yake so, sha sha sha. Yanzu in kuɗi nake so, ka san inda nake? Kai baka san inda Ali Muhammad Manzo Washa yake ba, amma na kusa da ni yanda suke su da zaka faɗa su ce ya nake. In kuɗi nake so, ai da yanzu in ba da kai ba na fi Dangote. Eh, gwamnati fa, gwamnati wasa ce? Ai gwamnati ai ba wasa bace. Yau gwamnati in ta ga dama, Allah ya yi da ikonsa da ke ku gwamnati ne ke arzika mutum ba Allah ba. Ko wannan yana kai hari ne ga masu cewa a wannan magana nake kuɗi ne nake so. To wa abba ya son kuɗi? Kai kanka da kake kariya adawa din, kana so ku kama mulki ne amma dan wani abu. To ni ku ha ai na sha gaban ku, mun sha tabara, mun sha sun ji tsohuwa, mun rabu da tsofaffi lafiya, alhamdulillah. To bari mu shiga cikin shiri gadan gadan kalbi nisa. Sako daga Kabiru Messi, daidai ne shi ma a wata jarida ya rawaito wani hadisi da cikin wata jarida a nan ya rawaito. Sai muka yana cewa an kwana ana gumurzu tsakanin sojojin Mali da kuma na ƙasar Rasha. Abin mamaki, ya aka yi? La ilaha illallah. Mu abin da mu taɓa ji an ce an samu wannan kuskuren tsakanin sojojin Faransa da na Mali. To wannan abin tankaɗe da rere, an ce za ka ana tantancewa masu raye da gawawwaki da wanda suka ɓaɓɓalle. Bari mu ji sako daga Kabiru Messi. Kabiru Messi, me kace?
Assalamu alaikum Diskuriyar Nijar. Wannan capture bisa jarida Jeune Afrique inda ta ce shugaban mulkin riƙon ƙwarya na ƙasar Guinea Conakry.
Ba wannan ba, ba wannan labarin ba Kabiru Messi, ba wannan ba, wannan na ji shi. Mu je gaba mai minti 3 daƙiƙa 20 da yawa daƙiƙa 29. Bari mu ji mai kace anan.
Assalamu alaikum Diskuriyar Nijar. Wannan capture ikran jaridar Jeune Afrique ce ta rawaito wannan bayani. Akan cewa an yi wani gumurzu tsakanin sojojin ƙasar Mali da sojojin haya na ƙasar Rasha akan iyaka da kusan Niger, inda aka kwashe awanni da dama ana gwabza ƙazamin waɗa tsakanin sojojin Mali Fama da kuma runduna Wanga ta ƙasar Rasha. Babu wani dai takamaiman bayani a yanzu, ba su san ko su wane ne ba ko sun aza, babu dai wani cikakken bayani, gwamnati ba ta da wata sanarwa ba. Amma dai kamfanin dillancin labarun Jeune Afrique ya ce akalla sojojin Fama biyu ne aka kashe yayin wannan artabu, da wasu mutane na kamfanin sojojin mai zaman kansu na ƙasar Rasha Wangar, wanda ya an lalata wasu kayan aiki da dama wanda aka kwashe kusan awanni da dama ana cikin rigima, kamar yadda bayanin yake bisa jaridar Jeune Afrique, kamar yadda kuke gani kaɗan daga cikin.
To bari da mai neman cikakken bayani a kar mu matse masoyanmu da saurara da wannan labari. Ba daɗi ba muka ji, amma duk wanda ya taɓa waliyinmu, duk wanda ya taɓa ma kai ba kowa.
Ka ji tsoron taɓa mutum, ka ji tsoron taɓa wanda bai shiga haƙƙinka ba, ka ji tsoron tozartar da wani mutum. To wayanda can suke wannan prime minister ya je ya ci mutuncin al'umma, suna ta rawa, ana ta murna, ana ta bushe-bushe. To gashi nan, a gashi nan, gashi nan, kwana ɗaya ma biyu uku ba je ba, ga yanda ta kasance. Uwa ɗaya uba ɗaya an samu turmutsitsi, ba a gane riga, babu lambobi, babu halama yanda za a ware abin nan. Kuma dab da iyakar Nijar, ina za su? Ina za su? Ko su ne suke sawaya zo su hudda rigunan su shigo mana Nijar suna mana ta'adi? Ko su ne wa sani? Rasha ta ce kai munafukai ne ku. Yanzu dan kun yi haka da Nijar shine za ku je ku fara mata abubuwa ku koma. Su ce ba su komawa, sojoji Rasha ce to kai mu da muka zo ƙasar ku dama mun zo dan mu kare ne yan ta'adda, ashe ku ne yan ta'addal. Kawai su juya. A yo akwai wuya. Bature, shi bature ba zalunci. Bature in ya zo kai tsaye zai gaya ma ya kar ka na zo in yi. Su kuddaru, su Abu Jahil, a dama da suka yi kafircin su. To haka ma baturen yanzu suna aiki ne da kakanninsu. Mu ne musulmi muna aiki da kakanninmu, iyayenmu, wanda muka koyi addini daga gare su, amma sai mu riƙa saba musu. Sai mu ce mun bi Allah, ƙarya muke. Sai mu ce mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarya muke. To me yasa in ka ce ka bi Allah dole ne ya zama ma dolen dole abin da Allah ya ce ayi ayi, abin da Allah ya ce a bari a bari. Haka ne? Ha? In ka ce ka bi annabiyillah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kamata a ce in ka bi shi ka bi maganarsa, in ka bari ka bari. Ka kafirai suka ce ba su bai suka tsaya Allahnsu daban gumakansu. Masu totsotsuwa da tsumburbur shi suke bi da addininsu. Ka gani sai suka tsaya surfan, mu kuwa sai muka shiga dan munafurci da kwalo-kwalo. To shi yasa za su leƙa su gani ce ina za ku, yara ku koma. Yara ku koma. Kabiru Messi, ka bari gaskiya, ka sa jaridar nan ta kwankwalo zancen gaskiya. Su a faɗi gaskiya, ko su ne dai suke sawaya su zo su hudda kakin soja, su sa wata riga mai shahada a daga wata tuta a ce 'yan ta'adda ne. Saboda babu 'yan ta'addar mun kare su. Sojan Nijar wasa ne? A sojan Nijar wasa ne? Ai kowa yayi karo da sojan Nijar ganin shi zai kwamfansa. Ai ƙasar ce haka. Ta farar ƙasa ta yamma da Chadi, maso zama da ke ya nemi katifar barci da kilomatizar, da yar kazarsa, ya sha barci ya huta. Sai Bazoum wane mutum? Alkuran mai girma Isu Muhammadu, a baba uba arziki ya ce to Nijar Allah ya taimake ka. A Isu duk wanda ya ce baya saka Bilal ko Isuhun gidanka aka ce ba a so an shiga uku. Mutum kada aihuwa da in ka ce ba ka san mai suna Isu ka shiga uku. Da kaga Isu girmama shi. Muhammadu aka ce Muhammadu Isu. Aka zo Muhammadu Bazoum. Allah yan asalin ƙasa wane mutum? Mu ne muna nan kuma ku je mu je da mu da ku. Yanzu kun gani an tozartar da mu wajen magana, Allah kuma ya taimake mu muka maza an kwanta dama. Allah ji kan musulmin cikin su. Su kuma wanda ba musulmi ba Allah ya san yadda zai yi da su, don mu ba mu tantancewa. To yan uwa muna muku fata alkhairi. Allahu akbar. In ji Sunusi Jaku, tambari tambarin Sunusi Jaku, Allah ji kan maza a kiyama, Allah sa yana gidan aljanna. Replay Charlie, replay Charlie, replay Charlie, halin bakwai. Allah ji kan halin bakwai. Allah ubangiji ka sa yana gidan aljannar firdausu zundum. Dan aljannan nan ba ta uban mutum bace, ba ta uwan mutum bace. Yau Allah in ya ga dama, inna ma amruhu idza arada shay'an an yakula lahu kun fayakunu. Jaku shiga aljanna, wallahi ina cikin aljanna zundum. Dan ina kyautata masa zato, mutumin arziki da tijan arziki. Wane mutum? To muna godiya.